تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم؟
Na'am.
وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده، أفلا تعقلون؟
Na'am.
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم، فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟ والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا.
Na'am.
ولكن كان حنيفا
مسلما
وما كان من المشركين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu albarka, kahin mu ci gaba da darasin, ina roƙo ga majalisar malamai, idan muka kai minti 20 kar su wuce su tsaida mu, saboda akwai mu ba da hili mai faɗi ga Sheikh Malam Muktar Zandar ya gabatar mana da wa'azi gamsasshe. Jiya ya ɗan fara bayani, dare yayi, ya kamata a ɗan samu lokaci da zai wadata. Mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wa'azin jiha na tsibirinmu ta Gobir. Mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da Allah ya kawo duka jagorori suka halarto a wannan wuri. Sultan, wato mai Gobir, ya samu tahiya Yamai wajen taro na shugabanci. Muna roƙon Allah, mai martaba Sarkin Gobir Abdu Bala Marafa, Allah maido mana shi lahiya. Amma wakilin shi ya wakilce shi. Sannan kuma wato shi ma mai sile gubernar shi ma ya yi tahiya, amma SG ya wakilce shi. Sannan maire na Maraɗi na Tsibiri shi da kai ne ya wakilci kanshi a wannan wuri.
Na'am.
Wannan wa'azi namu na jiha yana da alaƙa da alkhairin da Maire Sani na Tsibiri ya aikata.
Na'am.
Ya ba musulunci hili, ya ba malamai hili domin a gina masallaci, a gina makaranta. Da haka muna addu'a da mai sulumar da mataimakan shi da sakataren shi da duka waɗanda suka kama mai wajen baiwa musulunci wannan hili, Allah ka saka musu da aljanna firdaus. Kuma Allah ka sa zaman musu sadaka mai gudana. Allah ka sa ma rayuwarsu albarka. Allah ka sa wasu merori su yi koyi da su. A gulguje darasin mu, gafarta malam. ‘Yan Nijar wayayyu ne.
Na'am.
'Yan Nijar musulmi ne.
Na'am.
Musulunci kuma shine addinin Allah. Allah ce inna dina inda
إن الدين عند الله الإسلام.
Allah ya ce addini dai a wurin Allah shine al-Islam, shine musulunci. Babu wani addini sai addinin musulunci. Duk addinin da ba musulunci ba kafirci ne.
Na'am.
Wanda ya shi ya zama kafir.
Na'am.
Duk wanda ba musulmi ba dabba ne, alade ne, jaki ne, ƙalama jaki da shi. Kafirawa Allah ce inhum illa kal an'am.
إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Allah ya ce kafirai su kamar dabbobi suke, ƙarama dabbobi da su. Mi nake nihi da wannan karatun? Nijar ko can ma 'yan Nijar wayayyu ne, saboda 'yan Nijar 99, virgule quelque chose pourcent musulmi ne. Musulunci kuma shine wayewa, musulunci shine rayuwa, musulunci shine karantarwa Allah a cikin Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Daka 'yan Nijar suna karanta Alƙur'ani, 'yan Nijar suna karanta hadisi, 'yan Nijar suna karanta fiqhu, 'yan Nijar suna yin école. Daka ita école ɗin wani ɗan ƙari ne akan ilimin Allah.
Na'am.
Daka diyan da kake ganin kamar Nijar ba a aiki da wa'azi, muna ganin kurakurai. Har yau ana zina a Nijar, akwai 'yan ƙwarorin masu shan giya a Nijar, akwai 'yan ɓarayi-ɓarayi a Nijar.
Na'am.
Amma wallahi da ka je ƙasar da ba Nijar ba, sai ka ba 'yan Nijar gaba ɗaya aljanna. Sai ka gane mu a cikin aljanna muke rayuwa, albarkacin yin aiki da Alƙur'ani mai girma. Allah ce ala bi zikirillahi.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم
Bi zikirillah. Nam.
ألا بذكر الله
Tatma'innul qulub. Allah ya ce masu imani suna samun natsuwa ne da zikirin Allah, zikirin Allah, Alƙur'ani kenan. Ku saurara, da rayuwa akan karantarwa Alƙur'ani, da rayuwa akan karanta Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani, zukata suke samun natsuwa. Allah mun gode ma. Zukatanmu a natsu suke saboda aiki da Alƙur'ani. Da ka tai wasu ƙasashe na maguzawa, na Afirka ne ko na Turai ne ko na Asiya ne, waɗanda duk ba su aiki da Alƙur'ani, za ka gane ashe su dabbobi ne, ashe mu ne mutane, ashe mu muke rayuwa cikin aljannar duniya ba mu sani ba. Menene nake nufi da wannan darasin? ‘Yan uwana masu albarka, halin da yanzu muke, duniya gaba ɗaya, ba Afirka ba, duniya ta ɗauki darasi ga Nijar. Duniya tana so ta yi koyi da Nijar. Duniya, Nijar ta ba dukkanin duniya mamaki. Me nake nihi da wannan? Lokacin da ana shirin yin yaƙi na Ukraine da abin nan da Rasha, manyan masu ilimin duniya sun yi tarurruka, sun yi tarurruka. ‘Yan labarun da kuke ji ga BBC, ga Jamus da Amurka, ƙarya ne. 90% na labarin ƙarya ne, propaganda ne na 'yan demokradiyya. Sai ka nemi inda za ka samun labarinka na ƙwarai, ba dai ga BBC da Jamus ba. Sun ce yaƙin da za a yi na Ukraine babu nasara ga Turai, kada ma su yi, amma suka ce sai sun yi. Suka ce sauyi ne Allah ya kawo na duniya, Su yi haƙuri, mulki ya tashi daga Turai, mulkin duniya ya koma Asiya. Amma Turawan nan suka ƙi, suka ce sai sun yaƙin. Kun gane wannan? Abin da yake faruwa yanzu, sai aka yi yaƙin. Turawan sun ci nasara ga Rasha? Ba su ci ba. Yanzu ana cikin wannan halin. Kun san manyan masu ilimin duniya abin da suka ce? Daga nan zuwa 2030, 2030, ko ƙauyen ƙayau kake, sai ka san duniya ta sauya, sai ka san demokaradiyya ta haɗi, sai ka san mulkin Amurka ya haɗi. Kowace ƙasa sai ta samu incinta da yarda Allah daga nan zuwa 2030. Sun haɗi wannan tun kafin a fara yaƙin Ukraine. Ana nan kwaram sai ga kudeta a Nijar. Kun san me ya faru? Kafin kudeta, wata rana na yi kallon débat ga Télé Sahel tare da marigayi Sanusi Jaku. Aka ce wai akwai wata rana da Nijar za ta samu incinta daga Faransa, ko ko za mu yi ta bautar Faransa ne, a yi ta mana mulkin mallaka na har abada? Sanusi Jaku sai ce insha Allah akwai ranar da Nijar za ta samu incinta. Kun san me ya ce? Ya ce amma shugabannin ƙasa ko ma su waye ba su isa su tsira daga Faransa ba. Sai rada 'yan Nijar suka waye, sai rada 'yan Nijar suka haɗa kai. Ya ce radda za a samun inci daga Faransa a Nijar, rannan sai 'yan birni gaba ɗaya sun haɗu, 'yan boko gaba ɗaya sun haɗu, malamai sun haɗu, 'yan ƙauye, ya ce sai har ƙauyen ƙayau sun miƙe tsaye sun ce no, ba mu yarda ba. Ran nan da za a samu inci. Yanzu Sanusi Jaku ba ya da rai, amma abin da ya gani ya faru lokacin da 'yan Nijar suka haɗa kai gaba ɗaya kaf, suka ce ba mu yarda ba, sojojin namu muke so, incinmu muke so, ba mu yarda a yaƙe mu ba. Gaba ɗaya muka taru muka roƙi Allah, muka haɗa kai, muka ce ba mu yarda ba. Shin ƙauye da birni aka yi koko sai birni? ‘Yan lakwal kaɗai koko har da kowa da kowa? Sai ga shi an gwado wani mutum bisan amalanke, ya yi haka da rafo, yana sai cani sai.
إنا كل شيء خلقناه
بقدر. Allah ya ce komi mun halicce shi da ƙaddara. Sai ga wani bisan jaki. Magana cewa ka ga ƙauye da birni ta tabbata ko? To ilimi ne na 'yan Nijar. Ko can mu 'yan Nijar wayayyu ne. Inda aka kai muka gane ba mahita sai a haɗa kai. Kuma lokaci ne Allah ya kawo na samun inci. Kun san me nake nufi? Bahaushe ya ce idan ka ga gemen ɗan uwanka ya, mi za ka yi? Malam Bahaushe ya ce da ganin na gaba ake gane zurfin ruwa. ‘Yan uwa, da ‘yan abin nan Libya ba su haɗa kansu ba, me ya faru? Da ‘yan Sudan ba su haɗa kansu ba, me ya faru? Da ‘yan wato abin nan gatar suna Congo Kinshasa ba su haɗa kansu ba, me ya faru? Da ‘yan Iraki ba su haɗa kansu ba, me ya faru? Da ‘yan Afghanistan ba su haɗa kansu ba, me ya faru? In ka kama lissahi babu iyaka, babu iyaka. Mu da muka ga masu jajjayen kunnuwa, kafirawa, maguzawa, suna so su raba kanunmu, su sa mu kashi junanmu, sai 'yan Nijar suka yi mi? Suka ce ba mu yarda ba, ƙasanmu muke so. Nijar ba mu kashin junanmu, mu da ma musulmi ne. Uwa ɗai uba ɗai ne. Mu Nijar muna da wayewa. Shi kanshi shugabancin ana yin shi ne domin wani amfani, ko kuwa? To shi amfanin bai kai ga rayukanmu ba. Ba za mu ba da rayukanmu ba saboda kujerar wani ƙato. Ko ma mi za a samu, ko ma mi za mu samu, Ba za mu kashi musulmi ba saboda wannan abun. Cikin waɗanda ma suna samun amfani ga mulkin da ya wuce, amma ba su yarda ba a kashi musulmin Nijar. Suka kwammace sun yarda su yi asarar abin da suke samu, sun yarda su yi asarar kujerunsu, saboda mi? A haɗa kai, kada mu yarda kafirawa su raba kawunanmu, su sa mu kashi junanmu, su ba mu makamai mu koma muna kashin mi junanmu. Ana yin shugabanci ne don saboda shi shugabancin ya tsare muku rayukanku, kada shugaban ya kashe ku, kar ya bari wani ya kashe ku. Abu na biyu, ana yin shugabanci don a tsare muku dukiyoyinku. Yanzu da mun bari an yi yaƙi, da ba a kashe mu ba, dukiyarmu da ba a toye ta ba. To shi shugabancin don ya tsare mana wannan ake yin shi. Idan dalilin yin shugabancin zai jawo a kashe mu ko a toye dukiyarmu, shi shugabancin ba ya da amfani. Kun gane karatun? Ana yin shugabanci don ya tsare mana addininmu. Ana yin shugabanci don ya tsare mana mutuncinmu. Ana yin shugabanci don ya tsare mana jinainanmu da asalinmu. Idan shi kujera ta shugaba za ta jawo mai asara waɗannan abubuwan, ba ta da amfani, babu amfani. Kun gane wannan? Inda za mu tsayawa, kowane abu yana da lokaci, kowane abu yana da tsari. Yanzu an kai ga wata tasha mai hankali. Kun san tashai? Shi Bature zai tsara program na shekara 50, na shekara 100, na shekara 10, na shekara 5. Yana da ƙwarewa akan duniyar shi. Da haka Bature ya sani abin da sai shekara 10 za ka cin mushi, idan ka ce za ka yi shi bana ba zai yi ba, ko kuma za ka samu matsala wajen yin shi, ko ya ja maka retard ma ta shekara 20 saboda ka yi gaugawa. Kun gane wannan karatun? To yanzu inda ake kenan, tabbas mun samu shugabanni na gari. Tabbas waɗannan shugabannin ci gaban Nijar suke nihi, Nijar suke nihi. Amma waɗanda ba su gane ba suna gaugawa. Wani so yake wai yanzu cikin watan nan guda 3 ko 5 duka sai komi ya tahi daidai. Wannan kuskure ne. Akwai abin da sai nan da shekara 3 a cin mushi. Akwai abin da sai da shekara 5 a cin mushi. Akwai abin da sai da shekara 10 a cin mushi. Bari in ba ku misali. Yanzu ba mun hice daga CEDEAO ko ECOWAS?
Duka.
Amma ai sai da aka yi watanni kafin mu hita. Haka ne? To wannan lokacin da kuka ga an hita, sa'an nan ne ke daidai. Ni ina cikin waɗanda nake ganin bai kamata a daɗe ba a hita ba. Sai da aka jinkirta aka hita ɗaya na gane dalilin da yasa aka jinkirta. Can lokacin da ni nake cewa a hice daga CEDEAO, a hice. Sa'an nan su duniya 'yan bala'i, ko 'yan banza za mu ce musu, ba su yadda ba ma da wai shugabanninmu shugabanni ne. To da a lokacin muka ce mun hice, da sun samu damar yaƙinmu. Sai ko can su ba su yadda ba da mu shugabanni ne. Tunda mun hice daga CEDEAO, yanzu mu 'yan tawaye ne, a yaƙo mu. Sai da suka ce sun yarda mu shugabanni ne. Kun gane karatun?
Na'am.
Sai aka ce to mun hice daga CEDEAO.
وكان الإنسان
Sanu ajula. To wannan a matsayin misali guda ne na kawo muku. Yanzu halin da ake ciki yau, sun yi taro, sun ce sun cire mana takunkuma. Kun gane karatun? Wai amma a saki Bazoum.
Aikin banza aikin.
Ire-iren wannan sai an bi da taka tsantsan, akwai cin nasara. Tsaya ku ji. Shin an kori Faransa ko ba a kore ta ba?
Ta tafi ta sa.
Ko shi kaɗai tak aka yi an ci nasara.
Allahu akbar.
Shin su o'o sun cire mana wuta ko ba su cire ba? Cikin wata 4 an samu wuta ko ba a samu wuta ba? Yanzu saura kaɗan barrage de Kandadji a cin mata. Shin yanzu Mai namu ya fara bulbula bakin ruwa ko bai fara bulbula ba? Kun gane da kyau? Uranium kinmu ya dawo gare mu ko bai dawo ba? To haka nan ne, a hankali, a hankali, a hankali za a cimma nasara. Tsaya ku ji. Hatta kuɗi sabi da ba ku ga sun hito ba, ba ga banza ba ne. Kuɗinmu ba na Sahel kawai za su hitowa ba, za su hito cikin kuɗin duniya na BRICS. Kuɗin da zai kada dola ya zama shi ne mafi ƙarfi, to tare da shi kuɗinmu za su hito. Kun gane wannan karatun? A bar gaugawa, a bar gaugawa. Da haka yanzu su waɗancan kafirai so suke sai amfani da gaugawanmu. Sai wani ya ce, ai har yanzu ba a cimma kaza ba, wannan shugabancin bai da amfani, saboda ai har yanzu ba a yi kaza ba, su sake maido mu baya. Tsaya ku ji. Demokaradiyya ƙarya ce, zalunci ce, kafirci ce, maguzanci ne, yaudara ce, zalunci ne. Tsaya ku ji, ga ma'auni. Idan na ce wanga yana da hullatai amma ba ta da kyau, ni tawa ke da kyau, sai na kai na aza kasuwa, sai ya taya aza tashi a tallata, sai na ce a'a, kai kaka aza taka. Kun gane karatun? Anya kuwa, inda dai tashi mugunya ce, shi ma a bar shi ya aza, sai mai saye ya zaɓa. Sozawa da in suka yi kudeta, sai 'yan demokaradiyya ce, maza maza ku gudu, ku gudu, ku maido mana mulki, ku maido mana mulki. Kun san me suke nufi? Kada sozawa su daɗe a gane kyawun mulkinsu. Ku yi gaugawa ku maido. Tamu ba ta da kyau, kur kuka daɗe gano za a yi taku tahi. Da haka ku yi gaugawa ku maido. In ba haka ba, kamar yadda 'yan demokaradiyya ke shekara 10, shekara 10, mun gani ko? Sai a bar mana sozawa su ma su yi 10 mu gani, sai mu zaɓa. Ko kuwa? Yanzu sai su ce in za a siyasa ban da fartin musulunci. Kun san da suna gaya haka nan? Kun san don mi? Sun san kur aka gwama da fartin demokaradiyya da fartin musulunci, wa zai kayi?
Musulunci.
Sai ce to don haka ko kusa ba mu yarda ba fartin musulunci ya shigo, sai na demokaradiyya kaɗai. Sun san kayi za su sha. To haka abin yake. Ɗan Nijar mun waye. Daka kar a yi gaugawa, mu yi waɗannan shugabannin addu'a, mu haɗa kanmu, za mu cimma gaci. Su 'yan duniya sun ce Afirka babu ƙasar da nan gaba arzikinta zai ci gaba kamar Nijar. Kuna ganiya? Amma kuma sai su koma ce kuma yunwa ake, bala'i ake, sozawa su sauka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.